An shiga jimami a ƙauyen Gausawa da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Naija bayan wani hatsarin jirgin ruwa ya sanadiyar mutuwar mutane yayin da wasu ke ci gaba da ɓacewa. Hatsarin ya faru ne a ranar Talata 2 ga watan Satumba lokacin da jirgin ruwan da ke ɗauke da fiye da fasinjoji 100 ya bugi wani itace da ke cikin ruwa, inda a nan take ya kife. Mafi yawan fasinjojin da ke cikin jirgin ruwan dai yara ne da kuma mata da ke kan hanyar su tafiya gaisuwar rasuwa. Rahotanni sun nuna cewa gafala da kuma cika jirgin fiye da kima ne ya haddasa hatsarin. An dai ceto mutane da dama yayin da gawarwaki sama da 30 ne aka kai ga ganowa ya zuwa yanzu, kuma ana kan ci gaba da neman wasu da ba a gani ba. Malam Sha'ibu Ibrahim na daga cikin waɗanda suka rasa 'yan uwansu a wannan hatsari.
To, gaskiya ka san dai rasuwa dai ko da ba naka ba ne ba za ka ji daɗi ba. Hatta ma wanda ya shafe mu kuma na kusa da mu mu ne na gaskiya, kuma gaskiya akwai ma har da ba a rasa ma 'yan uwanmu waɗanda suke cikin jirgin da za su je ta'ajiya suka yi rasuwa. Gaskiya an rasu sosai. Gaskiya muna cikin dai abin ga alhini na rasa 'yan uwanmu da muka yi.
Usaini Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar da ke ba da agajin gaggawa a jihar ta Naija.
A yanzu dai mutane 31 aka samu wanda suka rasu, an binne su. Mutane 50 su ma an samo su, amma yanzu da aka ce ba kowa kuma da ake neman kenan. Ka san ba wanda yake ƙirga juna, ba kuma wanda yake ce ko manifest ko kuma rubuta suna babu. Kiyasa ake yi in abin ya faru sai ce kimanin mutane kaza kaza.
Ana yawan samun haɗuran jiragen ruwa a sassan Najeriya, lamarin da ke lamushe ɗaruruwan rayuka. Inda ko a makonnin da suka shuɗe ma an sami irin wannan haɗari a jihar Sokoto, lamarin da ke zama mai tada hankali matuƙa, wanda kuma ke sake jaddada buƙatar tsaurara matakan tsaro akan hanyoyin ruwa tare da fatan ɗaukar matakan da suka dace domin kare rayuka a nan gaba. Sahura Usman, FVM Hausa International.